Ilma nurun wa nurun lahi la yu'ta li afi. Amma wannan magana gaba ɗayanta da ifiya ce. Shi Waki ibn al-Jarrah bai ma taɓa yin karatu a wajen Imam Shafi'i ba a tarihin sa ma gaba ɗaya. Amma wannan kisar wajen masu wa'azi zaka yi ta jinta, har waɗansu littattafan tafsiri zaka yi ta jinta. Sannan cewa idan mutum ya zanto mai takawa ne sannan zai iya hadda, idan baya da takawa ba zai iya yin harda ba. Dan Allah, wa yafi Iblis harda ne? Har da ce al'amura akwai wanda yafi Iblis kan. Iblis jahili ne ko malami ne? Masani ne. Ga kuma wani masani da wato ainihin a sura ta al'araf ta yi bayanin sa, wato alaihim naba allazi atainahu ayatina fansalakha minha fa atba'ahu ash-shaytan fa kana min al-ghawin. Gashi na da ilimin Allah bai hana shi ilimi duk daga cewa fansalakha minha fa atba'ahu ash-shaytan fa kana min al-ghawin, bai ce fa kana min al-jahilin. Ba wai ya manta ilimin ba ne, bai nan sanar da shi. Allah ce walau shi'na la rafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawa فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فقصص القصص لعلهم يتفكرون. Dan haka maganin cewa idan mutum ya yi sabo sai haddasa ta zube, wannan ba gaskiya ba ne ba. Sabansa daban, riƙe haddasa kuma daban. Da duk Yahudawa ilimin su ya zube gaba ɗaya, amma Allah ya nuna su masu ilimi ne, amma kuma ga su kan da Allah zina atainahum alkitaba fa ya'rifunahu kama ya'rifuna abna wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa. Boye ilimi din ma yana ɗaya daga cikin sifofin su, kuma wannan bai sa su manta da ilimin ba, tare da cewa ɓoye shi da anta ke sauka akan mutum. Innal ladina yaktumuna ma anzalna min al-bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhum Allahu wa yal'anuhum al-la'inun. Tare da cewa ga kafircin su, ga zaluncin su, fa bi zulmin min alladhina hadu harramna alaihim tayyibatin uhillat lahum wa bi saddihim an sabilillahi kathira. Wato asaddu an sabilillah, hana mutane imani, wa akhdhihim ar-riba, sun riba, wa qadnuhu anhu, wa aklihim amwal an-nas bil batil, duk wannan laifin su ne. Fa bima naqadihim wa kufrihim bi ayati Allah wa qatlihim al-anbiya bi ghairi haqqin wa qawlihim qulubuna ghulf, har kashe annabawa sun yi, amma wannan duk bai sa sun zama jahilai ba. Ina fatan kun fahimta. Sai cewa idan mutum ba da takawa ba zai ilimi ba gaskiya ba ne ba, sai da abin da ake so ilimi ya koya maka takawa, kare kasance kai ilimi ba kai takawa ba. Sai ka ce duk ilimin ka in baka da takawa, ilimi ba zai tsirar da kai ba gaban Allah ranar tashin kiyama. Ilimi yakan tsirar da mutum ne daga azabar Allah, daga fushin Allah, idan ya kasance akwai takawa a cikin sa, idan ya kasance ilimin an gwama shi da aiki. Amma ilimin da aka tsiraita daga aiki ba ya da tasiri wajen tsiran mutum daga azaba ko shiga shi cikin gidan rahama ranar tashin kiyama. Da haka wattaqullaha jumla ce mai zaman kanta, wa yu'allimukumullahu jumla ce mai zaman kanta, wallahu bi kulli shay'in alim jumla ce mai zaman kanta. Jumloli guda uku kowace ta ƙunshi lafzul jalala. Wato idan abu ana son shi, ana girmama shi, sai a yawaita ambatan sunansa. In ba haka ba da aka ce wattaqullaha, da sai a ce wa yu'allimukum wa huwa bi kulli shay'in alim. Jumlar ta yi, amma sai aka ce mata wattaqullaha wa yu'allimukumullahu wallahu bi kulli shay'in alim. Ina ba dan kun fahimta. Kamar da aka tawo ta alkitab a cikin wa inna minhum la fariqan yaluna alsinatahum bil kitabi litahsabuhu min alkitabi wa ma huwa min alkitabi wa yaquluna huwa min indillahi wa ma huwa min indillahi wa yaquluna ala allahi alkadhib. Ma'ana balaga ce ta alqur'ani, jumal ne muftarika, san ba a haɗe suke da juna ba. Domin idan ka ɗauka cewa wattaqullaha yana da alaka da wa yu'allimukumullah, wato sai zanto ittaqu talab kenan, don fi'il al-amr ne, sai zanto yu'allimukum jawabu talab kenan. To jawabu talab ko fi'il mudari din sa da sai zanto majzum, ba zai zanto marfu'i ba, domin jawabu talab da jawabu talab ko kace jawabu sharti, wannan fi'il mudari din zai zama majzum, amma wannan sai zanto marfu'. Sannan idan da ya kasance jawabu talab ne kalmar wa yu'allimukum, da ba a bukatan kawo waw, da sai a ce wattaqullaha yu'allimukumullah, wattaqullaha yu'allimkumullah. Amma wattaqullaha wa yu'allimukumullah ya nuna ba su da alaka da juna. Ina fata an fahimta. Wallahu bi kulli shay'in alim, Ubangiji ta'ala mai ilimi ne akan kowane irin abu. Wato kaga wannan na nuna Ilimi abu ne wanda yake buƙatar bincike. Ko da an ce wane ya ce ko wane ya rawaito cikin littafinsa, sai abu diddigi shi wanan a ina ya ciro, sannan ma mada sihhati qawlihi, menene makolar ingancin zancensa, shin an sallama ko ba a sallama ba. Na faɗi wannan saboda waɗansu sai su ga cewa in sun faɗa maka littafi kamar sun biya ka, to sai zanto shi kansa littafin ba karɓaɓɓe ba ne ba, to ya zaka bani reference littafin da ba karɓaɓɓe ba? Ko karɓaɓɓe ne, wannan gabar da ka faɗa kuskure ne na wani, shi ma ya maimaita shi a cikin littafinsa. Kafin shi wani ya yi kuskuren an masa raddi, shi bai ga raddin ba sai ɗauko kuskuren kuma ya maimaita a nashi. Kaga har yanzu abin da ka bani baka bani ilimi ba, kuma har yanzu duk da ka bani wato marja cewa in koma littafi kaza zan je in gani, har yanzu wannan baka kosar da kishirwata ba, domin ba wai in je in gani ba ne matsalar, ingancin zancen shine babban abin da muke rikici a kai. Ina fata mun fahimta. Wattaqullaha wa yu'allimukumullah wallahu bi kulli shay'in alim. Sai
وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة، فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي ائتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة، ومن يكتمها فإنه آثم قلبه، والله بما تعملون عليم.
Wa in kuntum ala safar, idan kun kasance a bisa ga hali na tafiya, walam tajidu katiban, ba ku samu marubuci ba da zai rubuta bashi a tsakaninku, farihanun maqbuda, to sai a yi jingina wadda take karɓaɓɓiya. Ma'ana wanda yake son ya karɓi bashin kuɗi sai ya ba da wani abu mallakarsa a wurin wanda zai karɓi kuɗin wurinsa don ya zanto jingina. Ranar da ya zo ya biya sai a bashi kayansa. Jinginan nan da zai bayar, dabba ce zai bayar, wata rediyo ne zai bayar, agogo ne zai bayar, takalminsa ne, hula, malum malum babbar riga da jamfa da wando zai bayar, duk abin da kuka yarda cewa shi ne za a yi jingina da shi ya halatta. An gane ko? Nan fa idan an rasa marubuci wanda zai rubuta, to sai a yi jingina don saboda dai mutum ya samu tabbas. Kun ga a nan gurin duk wannan hikimarsa a nan gurin shine domin a tsare dukiyoyin mutane. Domin mun karanta cikin wannan sura, la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kada sashin ku ci dukiyar sashi ta hanyar zalunci ba ta hanyar ta dace ba. To dan a tsare dukiyarka, a tsare dukiyata, a tsare dukiyarsa, a tsare dukiyar mu gaba ɗaya, shi yasa ta ake kawo ka'idoji na mu'amala ta yadda wani ba zai cuci wani ba. Mai bashi ba zai cuci wanda ya bashi wurinsa ba, shi kuma wanda ya bayar da bashi ba zai cuci wanda ya baiwa bashi ba, dan a samu tabbacin al'amura. Domin duk lokacin da aka yi rubutu an riga an gama, in kuma babu rubutu aka zo aka bayar da jingina, duk mutumin da kake jin tsoron kila idan ka bashi kuɗi zai salwantar, sai ka bashi jingina, babu laifi. Ba dan komai ba, dan saboda dan wannan hajar da take wajen ka tasa mallakarsa ya zo ya biya ka ya karɓa. An gane ko? Musamman dai idan ya zanto hajar ta tsara abin da ya karɓa. Misali ya karɓi ₦1,000, ka karɓi rediyon da farashinta a kasuwa 3,000, kaga ai lalle zai ƙoƙarin ya zo biya 1,000 nan dan ya karɓi kayansa. Ko ya zanto daidai wa daidai su, kaga a nan gurin kai an tsare maka dukiyarka, shi kuma an biya masa bukatarsa. Domin da a ce an hana shi gaba ɗaya, yana da bukatan kuɗin don yi wata buƙata yanzu, har gara a ce an ba shi jingina, idan ya so idan ya samu daga baya zai biya don bukatarsa. Kaga ana lura da bukatun kowa da kowa cikin mutane. Shine farihanin maqbuda. Fa in amina ba'dukum ba'dan falyu'addi alladhi itumina amanata. Fa in amina ba'dukum ba'da, idan sashin ku ya amince wa sashi, sai ah to tsakanina da wani ko menene na sai mun yi jingina da juna, ni da malam Sa'idu me ne jingina da juna? Amina ba'dukum ba'dan, shi zai bani bashi bai bukatan jingina, ko ni in bashi bashi bana bukatan jingina kenan. Fal yu'addi allazi tumina amanatahu, to shi wanda aka amincewa din ya bayar da wannan amanar da aka ba amince masa akan ta. An gane ko? Wal yattaqillaha rabba, yaji tsoron Allah, kar ya canja, kar ya rage. Kar cewa wani ya amince da kai abokin hulɗa ne a kasuwa, ga rumfarka ga tashi, ma'aikatar ku ɗaya, kusa da kusa kuke, dan ofis ɗinka ne, ma'aikata ɗaya kuke wa aiki, sai ya kasance ya baka bashi ya ce ai ba buƙatar jingina, Ai ba ma sai na nemo mai rubutu ba, kawai dai mun amince za ka bayani daga nan zuwa kaza. Kawai sai ka zo wata rana sai ka ɓata rai kace sam kai ba kai ba ne ba, wallahi kai ba karɓa ba. Aka yi ta rantsuwa da kai kace a kawo Qur'ani ma za ka dafa kai, ko ma me zai faru ya faru. To akwai irin waɗannan mutane za duniya, kar ku yi mamaki, wanda zai iya cin bashin ka kuma ya mursisi ba wani abu, ya ce sam shi ba shi ba ne ba, ko ba haka aka yi ba, yaushe aka yi, shikenan sai dai a can gurin zai bayani, amma a nan duniya baya jin kunya. To kaga irin wannan amfanin jingina kenan. Amma idan akwai aminci kaga babu wani buƙatar sai an yi jingina. Saboda shi yasa idan har mutum ya amince da kai ya baka bashi ba tare da jingina ba, to ya kimanta ka, ya darjanta ka. Sai kai Allah ya umarce ka da ka ji tsoron Allah, wal yattaqillaha rabba, ki ji tsoron Allah ubangijinsa, shi wanda aka biyo bashi. Wala taktumu shahada, kar ku ɓoye shaida idan kun sani. Ka san mutanen mu suna da ɓoye shaida, sai wani kana naka shi ni bana nan, saboda shi ba abin da ya tsana a duniya ce an kira su kotu, ya je ba da shaida, ko ya sani sai ce shi bai sani ba. Ina dalili a je a yi ta wanda kaka dawo da kai a kotu sai ce shi bai sani ba. Allah ce kar ku ɓoye, wala taktumu shahada, kar ku ɓoye shaida. To akwai hikima lalle cikin al'amura na addinin musulunci, cikin dokokin Allah, dan a tsare haƙƙin kowa sai ya kasance an tsara shaida a cikin abin da ya shafi mu'amalolinmu, sawa'un mu'amala ce ta dukiya kamar bashi, ko mu'amala ce ta jiki kamar wajen aure da Allah ce wa ashidu zawai adlin minkum wa aqimu shahadata lillah. An fahimta ko? Ko mu'amala ce ta fuskar kisasi, wato ana son a tabbatar da laifi ga wanda ya aikata wani laifi, kaga sai aka kawo nan gurin ma a samu shaida wanda zai tabbatar da ya ga wani ya yi laifi kaza kamar laifin zina. Kuma cikin hikimar Ubangiji, cikin abin da ya shafi dukiya da cikin abin da ya shafi mu'amala ta jiki, ma'ana kamar auratayya kenan, wani zai auri wancan nan kulla mu'amala ta aure, sai kasance shaidu biyu kawai ake buƙata. Wa ashidu zawai adlin minkum, a nan gurin ma wastashidu shahidaini bi rijalikum. Amma abin da ya shafi a tabbatar da wani yayin zina, sai ya kasance sai an nemi shaidu guda huɗu, saboda abu ne da ya shafi mutunci. Kar a je shaidu guda biyu ana ganin ba sai saboda a ƙara saboda tsaron mutunci. Kun ga a nan gurin sai ya zanto cewa in muka kalli wannan za mu iya istinbatin cewa mutunci ya fi dukiya muhimmanci. Wajen tsare dukiya sai aka yi shaidu biyu, amma wajen kare mutunci sai aka tabbatar da me shaidu guda huɗu. Amma yanzu a wurin mutanenmu dukiya ta fi mutunci muhimmanci, wato sun kaucewa ta'alim na alqur'ani, wanda yake da mutunci din da dukiya kowanne yana da girman abu. Yadda haramun ne ka ci dukiyar wani, haramun ne ka zubar da mutuncinsa ta hanyar kage ko wani abu makamancin haka. Allah ce wala taktumu shahada wa man yaktumha, dukkan wanda ya koye shaida, fa innahu asimun qalbu, to lallai yayi wato zuciyarsa a cike take da sabo. Wallahu bima ta'maluna alim, Ubangiji masani ne game da abin da kuke aikatawa. Me yasa aka ce fa innahu asimun qalbu? Akwai hikima. Karka ce tunda zuciyarsa ce ta sabo sauran jiki ai ya kuɓuta. Sai ka tuna ala inna fil jasadi mudghatan idza salahat salaha al jasad kulluhu wa idza fasadat fasada al jasad kulluhu ala wa hiya al qalb. Duk wanda aka ce asimun qalbu, sauran gangan jikinsa kan ai da ke zai kai labari kenan. Wallahu bima ta'maluna alim. To kaga ita ma jingina wannan ita ce ma karina da malamai suka kafa hujja da cewa ashe rubuta bashi din can ba jingina ba ne ba, a ba wajibi ba ne kai, mustahabbi ne, tunda sai aka kawo jingina in ba a rubuta ba. Ita ko jingina ba wajibi bace ba, ita ma mustahabbi ce, domin duk abin da aka kawo ya zama a madadin kaza to dole ya zanto hukuncin su ɗaya. Ku ɗauki wannan a matsayin ka'ida. Ya an ce yi kaza a madadin kaza, to da wanda baka yi din ba da wanda ka yin a madadin wancan din hukuncin su ne ɗaya, ba zai zama ɗaya ya zama wajibi ɗaya mustahabi ba. Yanzu misali yi alwala, amma in baka samu damar yin alwala ba yi taimama. Alwala din mai hukuncin ta? A taimaman kuma a madadin alwala ta ko mai hukuncin ta? Wajibi ce, ba za ka ce ta zama mustahabi ba. To ku rubuta bashi, in ba ku samu damar rubuta bashi ba to ku yi jingina a madadin rubuta bashi lokacin da kuke cikin halin tafiya. To sai malamai suka yadda jingina ɗin nan gaba ɗayan malamai suka yadda cewa mustahabi ce. To a sai abin da ka zo a madadin sa shine rubuta bashi, shi ma ya zama mustahabi. Ina fata an wato umarni ne na irshadi, shiryarwa, domin ta iya yiwa yadda a jingina aka ce fa in amina ba'dukum ba'dan Fal yu'addi alladhi tumina amanata to ya.